Masu yin irin wannan tukunya ta Hausa tamun nan da wayar wuta, an sassame ta suna yin ta da su. Kaga yanzu wannan su ma 'yan bola kake ce musu. Kaga waɗannan su ma ba su faɗo cikin layin 'yan bola ba. Ba muna rule out ɗin cewa babu wannan ba, amma duk zargi ya daina faɗowa kan masu wannan sana'a. Mu muna ƙoƙarin kiyaye duk abin da muke kiyaye. Wallahi mutane ne ba su san a me wannan sana'a, gudunmawar da wannan sana'a take bayarwa ba. Da a ce gwamnati mu ta san gudunmawar da take bayarwa, nakan yi mamaki kamar yanzu Professor gwamnan Maiduguri a ce wai ya dakatar da wannan sana'a. Waɗannan dai gaskiya shine kiran da muke yi ga gwamnatoci, kuma in Allah ya yarda za mu fara campaign, za mu gaya wa duniya su waye mu, kuma za mu gaya wa duniya yawan mu, su san cewa mu muke ba da gudunmawa a tattalin arzikin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Aminu Hassan Soja, mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya 'yan gwangwan ta ƙasa wacce aka fi sani da Jari Bola, kuma sarkin ƙarafan ƙasar Hausa.
Ga ka a cikin wannan ƙungiya ta wannan sana'a. Waɗanne tsare-tsare wannan ƙungiya ta ɓullo da wannan sana'a ta gwangwan?
To, kamar yadda ka sani, kamar kowace ƙungiya ana kafa ta ne domin kare muradun ɗan ƙungiya da kuma ciyar da sana'ar gaba. Wannan ƙungiya ta shirya wannan sana'a yadda ɗan ƙungiya zai yi sana'arsa ba tare da tsangwama ba, kuma cikin dokokin ƙasa, kuma kare dokokin inda yake zaune, walau a garinsu yake ko ba a garinsu yake ba. Sannan kuma da kare hakkin mutanen da yake mu'amala da su, kuma kiyaye hakkin gwamnati wajen biyan haraji, wajen kiyaye dokokin ƙasa. Waɗannan shine tsare-tsaren da muka yi wa wannan ƙungiya da kuma wannan sana'a.
Na'am, to sana'ar nan dai tana da fannoni da dama, kuma mutane daban-daban suna mata kallo iri-iri. Ban san wane irin tsari ita wannan sana'ar take da shi ba, wadda kuke bi domin gudanar da ayyukanku a Najeriya.
Eh, kamar yadda ka faɗa, wannan sana'a tana da fanni daban-daban. Ta kasu kuma kashi-kashi. Wato sana'a ce wacce ta daɗe ana yin ta a duniya, kusan za mu iya cewa shekara 200 ko 300 baya, lokacin juyin juya halin ƙasashen Turai, wato Industrial Revolution, aka fara wannan sana'ar. Amma mu bata zo mana nan ba sai kamar shekaru za mu iya cewa 70 baya haka ko kuma 60, lokacin da ma'aikatanmu suka bunƙasa, suka nemi ma'adanai da za a sarrafa yayi ƙaranci, shine sai kuma aka koma juya waɗannan abubuwan da muke amfani da su. Misali kaman ƙarfe haka, sharar ƙarfe da ƙarfe kowanne iri ne, zaka ga da shi ake yin rodi, ake kwanon rufi, ƙusa, abubuwa da yawa dai da ka sani wanda muke amfani da su, su caka da sauransu. Kuma idan ka tafi ɓangaren kaman aluminium haka, irin aluminium na rufi da irin tukwane da su sliding ɗin nan da wannan, duk daga wannan sharar aluminium ake yin ta. Sannan kuma idan ka tafi ɓangaren roba, zaka ga da roba ake yin su kofi, su flask ɗin nan da duk wani abun dai da ka sani na roba, bokiti, wannan tankin na sama, duk da shi ake, saboda virgin material wanda ake fito samun da shi daga roba ko kuma daga gurɓataccen man fetur, wato crude oil, ya yi tsada. To wannan ya fi sauƙi, shine aka tafi da a dinga amfani da irin wannan kayan namu. Su robar ruwan nan da ake sha, duk daga ciki zaka ga ana ta siyan su, duk da shi ake.
To wane tsari kuke bi wajen tattarawa, tacewa da kuma sarrafa waɗannan kayayyaki?
Eh, to ta ce sana'a ce wacce take da network, Wato tana da daki-daki ne. Akwai waɗanda su tsinta ma suke yi ire-iren waɗannan robobin. In ka ajiye, kamar misali ka ce waɗannan robobi da ake wannan, za ka ga wasu tsinta suke yi. Daga kan masu tsintar da masu kwasar shara da sauransu, maza da mata. Sannan kuma sai masu ɗan kafa ɗan sikeli haka, su kuma suna siya, su kuma daga nan sai su kai wa diloli waƴanda suka ɗan fi su nauyi haka, wanda zai ɗan iya tara kamar cikin kanta haka. To daga nan su kuma sai su kai wa manyan dila. Babban dila shi ma ya ɗan tara, ba mamaki ko ɗan tan 10 ne, tan 20, shi kuma sai ya kai wa babban dila wanda zai iya tara tirela 10, tirela 20, ya shigar da shi a kamfani. To haka take da network, kuma in ce kamar value chain ne daga sama zuwa ƙasa. Haka ake tattara wannan kaya. Daga nan shi kuma babban dila sai ya kai wa agent, agent kuma ya yi supplying zuwa kamfaninnikan da ake sarrafa shi.
To waɗanne hanyoyi kuke bi wajen tantance masu yin waɗannan sana'a? Saboda a lokuta da dama akan samu ƙorafe-ƙorafe ko kuma zarge-zarge daga ɓangarori daban-daban akan yadda wasu suke gudanar da sana'ar nan. Wasu suna kasancewa suna cikin ƙungiya, wasu kuma za ka ga wato kamar abun kamar sama ta ka suka shiga suna yi. Shin akwai wani tsari da kuka yi don bambance ire-iren wannan?
To kamar yadda na gaya maka, wannan ƙungiya ce ta ƙasa wacce aka mata rijista kamar kowace ƙungiya da ka sani a wacce Ministry of Labour ta wa rijista. Kamar misalin mu da za ka iya haɗa mu, akwai ƙungiyoyi 48 wanda Ministry of Labour take regulating ko kuma wanda ta wa rijista ta yadda da su. Akwai na ɓangaren NLC, kuma akwai ɓangaren TUC. Domin mun faɗa ƙarƙashin TUC, wato Trade Union. Irin mu ne za ka iya haɗa mu da kamar irin su NATO, NURTW, PENGASSAN, IPMAN da sauransu dai haka, ƙungiyar 'yan kasuwa. A kuma ɗaya ɓangaren za ka samu irin su Bar Association, NUJ da sauransu dai. To haka mu ma mun faɗa cikin wannan 48 ɗin. To kuma ga tun da ka ga muna da rijista, ka san ai muna da tsari. Kowace jiha muna da ciyamomin mu, kowace local government muna da ciyaman, muna da executive ɗinmu down to ward level. Kowace kasuwa muna da wakilcin. Ta nan wajen muke gane wanda memba ne wanda ya shiga wannan ƙungiya. Tunda muna da rijistar kowa da kowa, wanda aƙalla muna da za mu gaza samun sama da mutum miliyan 2 ba wanda muka san cewa rijistar ne, mun san da zaman su kowace jiha. Ba jiha, ƙaramar jiha da za ka je ka ga ana nan mu'amalar shi ne ka samu mutum kamar 20,000. Amma irin kamar jihar Kano sai dai ka yi maganar mutum 500,000. Abuja ma sai dai ka yi maganar 500,000, irin su Lagos, Port Harcourt. Ka ga muna da mutane da yawa daga a ɗan taƙadirin yadda muke tsarin kenan. Sannan kuma abu na biyu da kake cewa ana yawan zarge-zarge, ka san sana'a irin wannan ba za ka taɓa raba ta da zarge-zarge ba. Saboda akwai wasu ɓata gari ko kuma bara gurbi da suke shiga aljihun, suke shiga rigar sana'ar, suke ɗan aikata laifi, to kuma sai a dinga wa kowa kallon ma duk wani mai sana'ar shi ma kamar ɓata gari ne. Mun lura da cewa rashin matsin tattalin arziki da ake fama da shi ya jefa kusan mutane da yawa sun faɗo cikin sana'a. To a wannan yayimar da aka yi shi ne aka samu ɓata gari da yawa wanda suke ta'annati, suke ɓata kayan mutane. Sannan mun san bara gurbi ne, kuma muna ta ɗaukan mataki a kansu. Wannan dalilin ne ya sa muka kafa task force, kuma muke profiling ɗin duk wani wanda yake wannan sana'ar, kuma muke haɗin gwiwa da jami'an tsaro, wanda idan muka ga an taɓa kayan wani za mu sanar ko kuma mu kama ma mu kai. Ta wannan ɓangaren kenan. Sannan abu na biyu kuma, saboda matsin tattalin arziki za ka ga yara ƙanana iyayensu sun watsar da su a kan titi, ba su da option da ya wuce su kama su je suna tsince-tsince.
suna kaiwa, irin su ledar fiya wata, 'yan robobin nan, da kuma almajirai da yanzu za ka ga ba sa focusing ma akan bara gidaje. Sun fi gane cewa su fito su yi tsince-tsince, su ɗauki buhu ko ɗan mayen ƙarfe su zaga su je a ba su kuɗi. A irin wannan yayimar shine za ka ga yaron da ba a wa tarbiyya ba, in ya ga abun wani sai ya ɗauka. To ka ga wannan muna da wannan matsalar wanda muke ta ƙoƙarin yakice, musamman yara wanda age da ba su kai wannan shekarun ba, muna ta ƙoƙarin mu ma hana su. Wasu jihohin ma sun yi dokokin cewa duk yaron da bai kai shekara 18 ba ba zai yi wannan ba. Sannan kuma abu na biyu, zarge-zargen da ake yi ba fa kowane zarge-zarge ba ne yake kanmu. Mutane sun kasa gane ya ma sana'ar take. Duk abin da aka taɓa, kowace irin sana'a, mutane kallon ta suke kawai kome ɗan gwangwan ne. Mai girma gwamnan Gombe, Dr. Muhammad Inuwa, ɗan Majen Gombe, Allah saka mashi da alkhairi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan arewa wanda suke so su ga ci gaban al'ummarsu da kuma matasa. Kwanaki na ji ya ɗan yi bayani akan wannan bayan ya rufe, ya dakatar da sana'ar jari bola. Haƙiƙa shi ba ma dakatarwa yayi kamar yadda sauran gwamnoni suke ba, cewa yayi a tsaya sai an je an yi profiling, a ɗan ɗauko duk wani wanda yake sana'ar, ya zama ana da contact ɗin shi da address ɗinsa da gidansa, wani abu ya faru ga shi za a samu, aka haɗa su da jami'an tsaro. Kaga abin da muka yi expecting kowanne gwamna a ce ya yi a jiharsa kenan, ba da ya tashi ba kawai sai ya je ya ce a shi ya rufe wannan sana'a. Ya manta da dubun dubatar mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashin gudunmawar da wannan sana'a take bayarwa wajen kwashe matasa daga kan titi. Ya manta da gudunmawar da take ba na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, wanda gwamnati ta yi kururuwa a zo a saka hannun jari. Indiyawa da Chinese, mutanen Asia, sun zo sun danƙare kuɗinsu a wannan industry ɗin, amma lokaci guda sai ka ji an ce kawai an rufe wannan sana'ar saboda an je an yi ƙara cewa wasu ɓata gari sun je sun taɓa wani abu. To shine gaɓar da nake so na zo maka kenan akan wannan zarge-zargen da ake. Sai na ji mai girma gwamna yana cewa an saka wayar wuta, an je an ɓaɓɓalle su, an cire turakun. Wato bambancin duk lokacin da wannan abun ya faru ba a kallon kowa sai ɗan gwangwan. An manta da ƙabilar nan da take sai da kayan wuta, ba na so na ɗora kan wata ƙabila amma dole ne na faɗa. Inyamurai ga su nan a garuruwa, su suke sai da kayan wutan nan mai kyau. Su ake zuwa a kwance a siyar masu kuma su daɗa dawo da shi kasuwa. Kwanakin baya aka dinga cewa ana cire wannan, me ake ce mishi, abin da ake rufe a kwata a Abuja, wanda har Wike minista ya ce a je a cire. Ina da bidiyo gashi nan, mutum ya zo da siyana mota yana cira, kyamara ta kama shi. Bidiyon yana ta trending, ina da shi yanzu a cikin wayata. Yanzu wannan zaka ce baban bola ne. Sanda aka fara operation ɗin ai an je kasuwar Diye-Diye an samu abin dubbanni, fenti suke man suke daɗa mai da shi kasuwa. Haka ire-iren turakun fal wayan nan da kake gani da waya sai da shi suke. Yaushe za a ce wani mai ɓalle-ɓallen waya zai je ya shiga daji ya je ya ciccire irin waɗannan wayar ya zo ya kawo shi wajen? Ba mu ce ba a yi ba, amma hankali baya karkata kan waɗancan masu aikata manyan laifuffuka. Kai in gaya maka, wallahi da jami'an tsaro ake haɗawa. Wani lokacin su suke ba da kwabarin faya a yi wannan abu, ko kuma in sun kama a karɓi kuɗi a wuce, ko kuma in an kama ba a hukuntawa. Amma idan mu ne aka ce maka mutum ɗan registered member ne na wannan ƙungiyar, ya san dokokinmu, zai wahala ya kai wannan. Kaga mu muka hana siyan ƙarfen railway, muka haramta, amma a ɓoye za a je da jami'an gwamnati da wannan a je a ɗauka a kai a ɓoye, a yi escort ɗinsa, a je a kai kamfani, a je a siyar da shi.
Kana zargi kenan?
Eh?
Zargi kake yi?
Zargi ne.
Tunda zargi ne mana, tunda a Najeriya komai ko abu ya faru zaka ji ana cewa zargi ne. To ni ma na tafi akan zargin ne, amma akwai shi kuma an yi shi kuma ana yi. A ɗaya kenan, mu mun hana mutanen mu siyan wannan ƙarfen. Farar waya ta wannan ɗin nan, muna da dokoki da takardu da muka hana mutanen mu siyan waɗannan wayoyin. Amma still in ka tashi, saboda su sun kama shago, in ka je za ka ga sun naɗa ta wajen, baka san daga ina aka ciro ta. Za je su naɗe daga ƙauye zuwa ƙauye, su dawo su ajiye ta, kuma a zo a ci gaba da siyar da ita, ko kuma a ɗau wayar a saka ta a cikin gilas. Amma duk hankali baya kaiwa wannan wajen. Akwai mutanen da su kuma ƙira suke yi da ire-iren waɗannan kayan, ba ma 'yan bola ba ne. Kamar yanzu wani laifin da muka kama wannan, aka ce masu tukunya, masu yin irin wannan tukunya ta Hausa tamun nan da wayar wuta, an sassame ta suna yin ta da su. Kaga yanzu wannan su ma 'yan bola kake ce musu. Kaga waɗannan su ma ba su faɗo cikin layin 'yan bola ba. Ba muna rule out ɗin cewa babu wannan ba, amma duk zargi ya daina faɗowa kan masu wannan sana'ar. Mu muna ƙoƙarin kiyaye duk abin da muke kiyaye. Wallahi mutane ne ba su san a me wannan sana'a, gudunmawar da wannan sana'a take bayarwa ba. Da a ce gwamnati mu ta san gudunmawar da take bayarwa, nakan yi mamaki kamar yanzu professor gwamnan Maiduguri a ce wai ya dakatar da wannan sana'a. Dubun dubatan mutanen da suke cin abinci, wanda shi ya kamata ma ya bunƙasa ta. Ƙasashen duniya sun ci gaba, sun yi nisa. An samu ƙasar da take cewa ta yi 100% recycling, irin su Netherlands, su Singapore.
Ba ka ganin saboda yawan ɓarnar da ake yi ne ya sa ya ɗauki wannan matakin?
Eh to, abin da ya faɗa kenan, wannan matakin ya kamata ya ɗauka. Barna nawa ake yi ba a hana ba? Yanzu da wannan ɗin da ake yi da kashe mutane da ake yi, in a ƙwace masu waya, wanne ya fi illa? Muna gani ana caka mutum wuƙa a ƙwaci waya a hannunsa. Ka taɓa ji an ce a hana sana'ar waya? Wanda rai yake salwanta, an taɓa?
To mu dawo.
Ana sato motoci, a je a kama wanda ake sai da mota. Ka taɓa ji an ce a sai da wannan, a tsaida sana'ar sai da mota? Wannan sana'a ce kamar kowace, wanda kuma ni kamar yadda na gaya maka, yadda muke da rijista ma, waɗancan ɗin da ake wa kallo ya fi sun ta mun ma fi su a zama standard, tunda mu muna da rijista da gwamnati.
A duk lokacin da aka samu wani daga cikin naku yana da irin wannan laifi, tunda ba za a ce ba a taɓa samu ba, wane irin hukunci kuke ɗauka?
Hukunci shine mu miƙa shi. Mu tunda ba mu muke yanke hukunci ba, wajen hukunci muna da cases da yawa wanda mun yi reporting. Inda zan nuna maka documents da yawa, mun sha yin reporting mu ce mun ga ɓarna a waje kaza. Da zamanin baya can, lokacin da ba wannan abubuwan, za ka ga kamar in mutum ya yi tsautsayi, ya yi tsautsayi wannan, sai ga ana ƙoƙarin fitar da shi. Yanzu mu muke zuwa mu nuna wa gwamnati cewa ga wani ya yi ɓarna, saboda mu ma mu dinga fita daga cikin zargi. Ba abin da muke yi sama da mu miƙa wa a hukumar da ta tace a hukunta wannan.
To yanzu akwai wani shiri da kuke da shi a ƙasa na haɗin gwiwa da gwamnatoci? Misali kamar yanzu ka ga akwai gwamnatocin da sun haramta wannan ɗin, akwai kuma kamar yadda shi na Gombe an ɗauki matakin kamar tsaftace harkar. A sauran jihohi waɗanne irin haɗin gwiwa kuke ƙoƙarin yi da mahukunta?
To, jihohin da yawa, kaga yanzu kamar jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta riga ta fahimce mu, ta san sana'a ce dama zai wahala a ce maka a gwamnati kamar ta jihar Kano da take kasuwanci bata fahimci wannan kasuwanci ba ne. Ta san wannan shine center ta kasuwanci. Su kamar gwamnatin jihar Kano gudunmuwa ma suke ba mu. Duk wani abin da suka san cewa ya dace sukan kirawo mu, mun zauna da Ministry of Works, mun hahhaska masu matsalolin da ake samu na wannan vandalization ɗin da ake. Mun rubuta mun gaya masu cewa to gwamnati ma tana da laifinta. A gwamnati ce za ta kashe miliyoyin kuɗi ta yi project, Amma sai ta kawo mutum ɗan shekara 70, sai ta ce wai shi ne mai gadi. Ya mai rauni. Ka duba duk primary schools ɗin nan namu, in ka je za ka ga ƙatuwar primary school an ajiye tsoho ɗan shekara 70 wanda ba zai iya tashi ba ma, shi ne mai gadi. Yana tsaye a gaban shi ma za a dinga cire ƙofa. Mun rubuta wa gwamnati lalle lalle ita ma ta yi ƙoƙarin inganta tsaron project project ɗinta. A je a kafa wajen ruwa, in ka je sai ka ga mai gadi tsoho ɗan shekara 40. A gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta taɓa yin a wannan makarantar nan ta Gabasawa, aka ɗebi matasan nan. Kamata ya a ce matasan ne ya kamata don a samar masu da aikin yi, gwamnati ta ɗebe su duk wajen project project ɗinta ta kare. Amma ba za a yi abu ba ko a dokar daji a bar wajen wasarere. Ma'aikatan gwamnati su suke satar kayan, wasu ma su ɗiba su kawo su zo su siyarwa da mutane a cikin gari ko a haɗa kai da su. Duk waɗannan abubuwan mun san ana yin sa. Principal zai iya tara maka kujeru, maimakon ya gyara sai ya je ya kira sai ya siyar da su, sai ka dinga ganin makaranta ba ko in window ya lalace, maimakon a kira a yi walda sai su kira su su ce a zo a siyar. Headmaster haka. Wannan shi blames ɗin nan yana fa kan kowa ne, ba wai iya kan waɗannan mutanen, iya kan mutanen da suke cikin wannan sana'a ba. Kowa ya zama ɗan gwangwan yanzu. Za ga mutum jirgi ya wannan kamfani ya kira ka, ga jirgin saman mu a zo a siya, ga jirgin ruwan mu ku zo ku siya, mun zo mun siya, kamfanin mu ya rufe, an kira mu an siyar mana, kuma an koma gefe ana zagin mu. Sannan kuma gwamnati za ta yi gwanjo, za ta kira 'yan gwangwan ta ce ku zo ku sai gwanjo. Ina ake kai wannan? Sannan kuma at the same time kuma mutanen da suke wannan su ake daɗa cin dunduniyarsu. Kaga wannan ana wani kwan gaba kwan baya kenan. An yarda da su a nan ɓangaren, kuma mu ana masu ruwan goro, ana ce masu ɓarayi. Kaga gwamnati za ta fitar da kaya sai ta rubuta ta ce to ɓarayi ku zo ku sai kayan mu. Kaga wannan wani kuskuren da ake yi kenan, amma gwamnatocin da suka sani ba sa wannan. Kamar misali na ce ma gwamnatin jihar Kano, to wannan ba mu da matsala da ita. Gwamnatin Katsina ta yi dokoki, duk da yake wasu sun yi tsauri, amma insha Allah mun zauna da su, su ma za su gyara. A kamar yanzu jihar Niger, mu suka zo suka kira input ɗinmu, muka zauna da su, aka saka dokokin da ya kamata su dace ga abin da suke so, mu ma ga wanda muka gaya masu, aka yi wannan dokar. Sannan the same thing ya kawo coordinator mai SA mai ba shawara akan scrap. Jihohi da yawa sun yi waɗannan abubuwan, amma yanzu a ce mutum kawai ya tashi ka zo ka hana a sana'ar gaba ɗaya. Wallahi idan gwamnatocin arewa suka ci gaba da har wannan sana'a, to fa yaran nan da suka yi muka yi engaging ɗinsu, so suke fa su a ƙara shaye-shaye, su ƙara daba da sara suka. Saboda me? Wannan sana'a ita take engaging ɗinsu, ba sa taɓa kayan mutane, ba sa daba, ba sa sara suka. Yau ka zo ka hana su wannan sana'ar, me ya kamata, me kake ganin za su yi? An ce an idle mind is a devil workshop. In baka komai, the next thing tunanin da za su fara yi shine tunanin a su je su fara aikata miyagun laifi. So da wannan nake kiran gwamnatocin nan, lalle lalle su yi karatun ta nutsu. Wannan industry ne wanda ƙasashen duniya suke take, suke alfahari da su. Kuma mu a Najeriya yana ɗaya daga cikin abin da yake bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, amma sun kau da kansu a wannan ɓangaren. Sun tafi suna cewa nan maimakon a yaran nan a yi regulating ɗinsu ko a kafa masu ministry, a kafa masu dokoki, sai a ce an hana su. Ba don wannan sana'ar ba, wallahi komai import ɗinsa za a yi. Dala ma da sai ta yi tsirin da ba za ka wannan dan kofin da za ka sha ruwa ma sai an shigo da shi, rodin da za ka yi gini sai an shigo da shi. Da wannan gudunmawar da ake bayarwa, kuma shara ma yadda aka tara ta a ƙasar nan, ba abin da ya zama shara, kwali, roba, duk an kwashe. Gwamnatoci ma ba za su iya kwashe sharan nan. Amma duk da wannan gudunmawar, kawai sai ga ɗan siyasa ya miƙe kawai, baya duba impact, baya kuma duba implication ɗin, kawai sai ya ce na hana sana'a a gari. Ka cutar da iyalai, dubun dubatan iyalai. Saboda haka nake kira da sauran gwamnatoci masu irin wannan abin, lalle lalle mu ma 'yan ƙasa ne, za mu fara bin kadinmu, su yi koyi da gwamnan Gombe da ya ce a zo a yi profiling mutane su koma kan sana'a, su yi koyi da Bago na Niger, su yi koyi da Abba Kabir da ya wannan da sauran gwamnoni, gwamnan Jigawa Dan Modi Da ya ja su ma a jiki, su yi koyi da gwamnan Yobe. Waɗannan dai gaskiya shine kiran da muke yi ga gwamnatoci, kuma in Allah ya yarda za mu fara kamfen, za mu gaya duniya su waye mu, kuma za mu gaya wa duniya yawan mu, su san cewa mu muke ba da gudunmawa a tattalin arzikin Najeriya. Kuma mun ɗauke matasa dubun dubata mun ba su aiki. Wallahi ka je statistics ka gani, dan ma gwamnatin Najeriya ba ta damu da tara statistics ba ne, amma zan gaya maka babu wani industry da ya kwashe matasa akan titi ya ba su sana'a kamar mu, amma kuma mu ake underrate.
DW Hausa, Hausa, Hausa.